Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwara ta Crypto. A wannan bidiyon zan yi ne akan masu Smile Voice. Zan nuna yadda ake siyan kati cikin sauƙi. So wannan bidiyo ne mai amfani sosai, ku tsore kalle shi har ƙarshe domin ku ga yadda ake yi. So wannan bidiyon musamman waɗanda suke da application sabo ne zan yi shi. Saboda yawancin mutane suna korafin cewa sun kasa siyan kati ta cikin application ɗinsu. Ku kalli bidiyon nan domin ku ga yadda ake yi. So farko zan shiga cikin application ɗina na Smile Voice. Wannan application ɗina ne da nake amfani da shi. So zan yi bayani akan waɗannan balance ɗin kafin na kai ga siyan katin. So nan na saman nan airtime ne. Amfanin airtime shine za a kati ne za ka saka, amma ba za ka iya kira da shi ba. Za ka yi amfani da shi wajen siyan katin kira ko kuma data ko kuma dai wani abu. So ba a kira da shi, sai dai ya zama kamar ajiya kenan na siyan kati. Sai na biyu shine data. Ita data ana amfani da ita ne wajen browsing a physical SIM. Kun san shi wannan Smile muna da physical SIM, wato SIM ɗin da yake na zahiri kamar irin MTN, Airtel da sauransu na Najeriya. To wayanda suke da physical SIM, so su ne za su yi amfani da wannan wajen data, su sai data su yi browsing. Amma irin wannan eSIM ba a amfani da shi wajen data, ba ta browsing, sai dai ka yi amfani da ita wajen tura sako wani lokaci. Sannan abu na gaba shine voice balance. Voice balance shine kamar katin kira kenan. So shine idan kana da shi za ka iya kira kenan. To in ka duba za ka ga ina da 000 a nan wajen. So idan za ka sai kati na kira, so za ku je wajen buy voice balance kenan. Saboda in ka sai airtime, sai dai kai converting din shi nan gaba. So wannan shine zan nuna muku yadda ake yi. Ko ta cikin nan wajen ma, idan kana da airtime, za ku ga option ɗin da za ka iya tabawa kai tsaye sai ma kati. So a taƙaice dai za ka iya sa airtime da ɗan yawa, kamar ka sa 10,000, 20,000 a wajen airtime. Idan ya so, duk lokacin da ka tashi sayan kati ta cikin wannan airtime ɗin kawai za ka je ka saya. So bari in nuna muku yadda ake sa kati. Farko wajen voice balance ɗin kai tsaye sai ka taɓa. So kun ga abu na farko a nan sama, kun ga data ne, sai voice, sai airtime. Ina ƙarƙashin voice. So wannan hanyar daidai take da hanyar da ake siyan airtime. Don haka in ka koye ta, so za ka iya binta ka sai airtime. So abu na gaba shine zan taɓa nan wajen Smile number, saboda ina da layuka wato guda huɗu akan wannan account ɗin. So zan ɗau wannan wadda da ita ne zan siya. Sai abu na gaba shine voice plans. So plan ɗin muna siyan local ne. So in ka duba za ku ga wannan na sama local minute ne, 65 local call. Sai wannan na biyu 135 local call. Sai wannan na uku 150, amma za ku ga 150 din 60 days ne. So wancan na saman su aka fi siya masu 30 30 days. So kuma sun dan fi arha. So misali zan sai kamar na farkon nan na wato 65 minutes, kwana 30 a ₦900. So za ka zo nan wajen ka taɓa pay now. So wannan hanyoyin siya guda huɗu muke da su, wato muna ce musu payment method. Na farko ko Paystack ko Flutterwave, na biyu ko kuma Interswitch na uku. Sai na hudun shine Smile Airtime, shine idan kana da wancan airtime din da na gaya muku ka saka. So a shawarce airtime za ku ringa sakawa kuɗi da ɗan yawa a wajen. Da lokacin da kake so ka sai kati, sai ka zo nan wajen, sai ka zaɓi airtime, sai ka siya da airtime ɗinka. Misali yanzu zan sa kati direct. So kun ga zan yi amfani da, let's say zan yi amfani da Paystack. Ana buƙatar ATM card. ATM ɗin nan ko dai Verve ko Visa ko Master, kowanne na yi. So a nan cikin application ɗin gaskiya ba a iya amfani da account direct a biya. So sai ta web wannan. So a bidiyo na gaba insha Allah zan nuna muku yadda za a yi wancan. So yanzu dai wannan kana buƙatar airtime, kana buƙatar kati, katin ATM card kenan. So a shawarce abin da muke yi shine virtual card muke buɗewa a OPay ɗinmu ko a wani wallet, amma dai muna amfani da OPay yawanci. Misali bari in nuna muku, bari in je cikin OPay ɗina. Misali wannan OPay ɗina ne, banda kati akan OPay ɗin nan. Daga nan ƙasa na hudun nan, kun ga wajen da aka sa cards, so zan taɓa wajen. Kun ga nan sama, kun ga virtual card, kun ga physical card. To nan virtual card ɗin nan za ku tsaya. So a nan wajen inda yake nan za ku zaɓa. Kuna buƙatar virtual card, ma'ana katin da yake ba na zahiri ba. So sai ku zo ku taɓa nan get it now ƙasan nan. ₦1,000 ne ake siyan shi. In ka siye shi za a baka lambobin shi wanda da su ne za ka ringa transaction kana siyayya online. In dai ka sa OPay ɗinka kuɗi kenan. So nan wajen bayanai ne na siyan katin. Kun gani an ce za a ɗau ₦1,000 Zan sai kati, in nayi confirming ne je gaba. So in ina da kuɗi akan wannan account ɗin na OPay ɗina, automatically za su yi deducting, za su bani wannan kati. So bari in yi amfani da ɗaya OPay ɗina. Shi ɗaya OPay nawa ina da kati already. So yanzu zan shiga wannan, zan nuna muku shi ina da kati already. Kun ga wajen virtual ɗin nan, kun ga already ina da kati. Wanda katin nan kun gan shi nan, idan na taɓa kan shi wajen kan lamban nan zai buɗe min shi ya bani detail ɗin shi, amma sai na yi verification. So wannan su ne lambobin katin wanda zan je na yi transaction ɗin can da su. So yanzu zan koma can domin na ƙarasa wannan abu. So zan zaɓi Paystack. So nan wajen card holder name ne, sunana ne zan sa a wajen. So wannan card number, nan kuma expiring date ne, nan kuma CVV ne. Ok, zan yi confirming da PIN ɗina, PIN ɗin katin. Ai katin kun ga yana da PIN shi na OPay ɗin. So zan sa PIN ɗin domin su tabbatar da ni ne. To abu na gaba kuma wanda shine abin da yake da ɗan issue gaskiya, sai an tura OTP. Sai wannan layin da ka buɗe OPay ɗinka sai kana da access da shi, sai an tura OTP. So wannan shine yake ɗan ba mutane wahala, wanda insha Allah a bidiyo na gaba zan nuna yadda za ku siya ta wata hanyar. Yawwa, amma dai wannan gaskiya ita aka fi amfani da ita. Wannan OTP da aka turo min zan je na sa a wajen. So na sa wannan OTP, yanzu zan yi authorizing transaction ɗin. Kun gani an ce "Your payment has been done successfully." So an ɗau ₦900 a katina, an bani voice balance. In na koma home za ku gani yanzu ina da, bari ya refreshing, kun ga ina da minti 65 off net. So in an ce off net, ma'ana kiran da yake za ka yi na local, ba wai online call ba. Duk da dai shi Smile sai kana da data za ka iya kira da shi. Amma shi wanda za ka kira kuma ba lalle sai na data ba. So wannan shine ake nufi da local, lambobin gida za ka kira. Ba za ka iya international call da shi ba, sai dai in Smile to Smile. So wannan ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mutane su sani kenan. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu a wannan tasha ta mai albarka. Insha Allah bidiyo na gaba zan kawo muku wata hanyar kuma. Sannan akwai wasu applications da ake siyan Smile Voice da su, suma zan kawo muku wasu daga cikinsu. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo, ina fata za ku sharing domin wasu 'yan uwa su ma su amfana. Na gode, sai an jima.